Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Haba ranka ya daɗe. Kana nufin ni za ka mayar a madadin Gimbiya?
Ƙwarai mako.
Kada ka manta, ni ce fa babbar aminiyanta duk garin nan. Ai sai ka sa jama'a su zage ni su ce na ci amana kuma na yi butulci.
To ai dama can soyayya ta da Gimbiya ba kuma ba ne illa tana matsayin 'yar sarki. To yanzu kuma ba ta doron ƙasa, da haka ke ce zaki mai gurbinta.
Gurbi kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
Dama duk soyayyen da kake wa Gimbiya ta ƙarya ce ba ta gaskiya ba? Gaskiya haƙiƙa ku matsa abun tsoro ne.
Kamar yadda kuma mata kuke abun tsoro ba?
Ran sarki ya daɗe, lafiya na ga kana hawaye. Kai kuwa me ya maka zafi a rayuwarka? Ko kuma zuwa na ne ya saka baƙin ciki haka?
Yarinya Gimbiya 'yar sarki. Dole ki ga ina kuka sakamakon duk duniyar nan. Duk duniyar ba abin da ya rage mu sai Yarima, sai kuma wani yayana. Ƴan uwana da iyayena da kowa da kowa ya mutu. Su biyu kaɗai suka rage mu. To ya bazan kuka ba kuma ɗan uwana ina ci ina kwanci wajen shekara 80 da wani abu bai da lafiya.
Me zai hana ka kai ni gurin ɗan uwan nan naka? Ni kuma zan roƙa mishi Ubangiji na da ikon shi da izinin shi zai tashi kafaɗin shi.
Ke yarinya, dukkan wanda za su iya kula da su da bokayen da nake da su sun yi sun gaji.
Ai na faɗa maka ba ni ce zan bashi lafiya ba, Ubangiji na zan roƙa. Shi zai bashi lafiya. Ka jarraba ka gani.
Tabbas daga lokacin da kika yi addu'a dan uwan sarki ya samu lafiya. Daga lokacin muka yadda da addininki. Muka yadda da addinin musulunci gaskiya ne.
To alhamdulillahi na ji daɗi sosai da kuka gane gaskiya kuma kuka karɓe ta.
Ina son ku sani, ku kuke da alhakin neman mun mijin da zan aura. Saboda haka ya zama muku dole ku shiga dajijjika da manyan hanyoyi domin ku nemi mun miji.
Ranki daɗe, ina neman zaki min alfarma. Tunda za a samar miki wani mijin, ki rabu da ni, kar ku saukar da al'adar ku akai na ku cinye.
Kai! Saurara! Kai ka isa ka canza min addini na? Ubangiji na shine ruwa. Shine wanda ya umarce mu da mu dinga cinye mazajenmu duk ƙarshen shekara.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Ba na gaya miki zan iya musu bagin biya.
Yarima, wannan wani irin mutane ne? Kuma me muka yi musu suke bin mu?
Ni ma ban san su ba Gimbiya, amma na ga ɗabi'unsu kamar na dabbobi. Ya zama dole sai mun yi taka tsantsan a cikin wannan dajin.
Wallahi tallahi na ji tsoro sosai. Me zai hana mu canja hanya saboda kar mu kuma faɗawa tarkonsu?
So mu bi hanyar mu, Allah zai kare mu daga dukkan wani sharri. Sai ka ce baki kasance jaruma ba? Ba abin da za mu ji tsoro. Mu bi hanyar mu kawai, Allah zai kare mu.
Jarumi. Sai ya maguza mu, ya maguza mu, ya maguza mu. Da shi da wata mata suka keto cikin jejin nan. Da ya maguza mu, ranke daɗe, in ba don mun gudu ba.
Saboda ku shashasha ne. Tun da ku kun zama shashasha, ni da kaina zan tafi na kawo shi. Za ku ga yadda na zan yi. Za ku ga yadda mace take yi. Zan farauto shi kamar yadda
Haba ranki ya daɗe, ai abin bai kai ga haka ba. Yanzu ki bar min komai a hannuna, zan sa a leƙo mana asirinsu don mu san inda suka dosa. Kin san yaƙi ɗan zamba ne, ba ƙarfi ne ko jarumta yake sa a samu nasara ba.
Shi yasa nake son ki, Shahida. Na bar miki komai a Wace ban daga nan? Banza shashashan wofi.
Ah, ai ya kamata mu yada zango a nan, saboda na fuskanta kin gaji. Mu zauna a nan mu ci mu sha. Ina ganin zai fiye mana amfani. Zauna a nan. Zauna akan wannan.
Haba Yarima. Ya za a ce mu zauna cikin wannan dokar dajin mai haɗari? Ɗazu fa aka kama mana mummunan hari, kuma na yi imani duk waɗanda suka kama mana wannan hari sun fi mu sanin sirrin jejin nan. Kaga kuwa har yanzu muna cikin iyakarsu.
Haba Gimbiya.
Ta wani dalili za mu ji tsoron wata halitta, alhali kuma mun riga mun dogara da Ubangijin Musulunci? Ke ce fa ke gaya min, duk wanda ya dogara da Ubangiji, Allah zai iya kare shi daga dukkan wani abin tsoro. Kin biya. Saboda haka mu zauna a nan, mu ci mu sha, mu huta.
Dakata Yarima. Ai ni ya kamata na nuna musu jarumta ba kai ba. Ba ka ganin su mata ne kamar ni?
Na samu miji. Wannan shine mijin da ya cancanta a ce na aura.
Ranke daɗe. Wancan miji, ni kuma wannan. A bar mu.
Wannan ku min da shi a adana min shi. Ita kuma wannan aje ta za ta yi amfani.
Ranke daɗe.
Kin san me? Tunda sarauniya take kama mazaje a garin nan, ba taɓa kama saurayi mai jarumta kamar wanda ta kama shi da matansa ba. Kuma ni yanda na fuskanta ba ƙaramin sadauki ba ne, kuma ni yayi mu.
Badakariya, ki rufa wa kanki asiri kar sarauniya ta ji wannan magana. Kin san in ta ji kwa kashinki ya bushe.
Kin san dai na yarda da ke, shi yasa na faɗa miki wannan magana. To don girman abin bautan mu ruwa, kar ki bari sarauniya ta ji wannan magana.
Na yi miki alkawari ba mai jin wannan magana da izinin abin bautan mu ruwa.
Na gode ƙawata, shi yasa nake son ki mu tafi ko?
Naman ya yi mun kaɗan wannan. Bai sani ba.
Mun gode wa Ubangijinmu ruwa da ya ba mu ikon kammala wannan walima. Abinda nake son ku sani, idan gari ya waye, akwai ɗaura aure na da wannan baƙon.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Hattara ɗan samari. Gyara ki da kyau.
Gyara ki da kyau.
Gimbiya, an tabbatar min da cewar kin mutu. Dabba ta haɗiye ki, ta cinye namar ki, kin mutu. Ya na ganki a raye? Ko dai fatalwar ki ce a gabana?
Abba, ka san dukkan mutumin da ya mutu baya dawowa. Kulli nafsin za'iqatul maut. Ba fitalwa bace, mutum ce a zahiri.
Haka aka yi, Allah ya ja zamaninka. Ba fatalwa ba ce, sai dai abin bakin cikin mun same ta da wani bako wanda ba mu san waye shi ba.
Ku tambaye shi ya sunansa kuma daga ina yake.
A kai, ya sunanka kuma daga wani gari kake?
Sunana sunanka.
Hattara ɗan samari.
Kuma na fito daga garin Salmadan.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana, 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 sunana shine sunanka, sunanka.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.